Yau zan faɗa muku labarin yanda saurayina ya ci ƙawata. To, ana cikin zaune kawai sai saurayi ƙawata ta zo ta same ni. Bayan abin ya faru da tsawon sati 2, ƙawata ta zo ta same ni tana ce mun, "Ƙawata, akwai abin da nake son faɗa miki amma ba na so ya zamto salon faɗan mu tsakanina da ke." In ce, "Ina jin ki ƙawata, me ya faru? Me ne wannan ke so ki faɗa ma? Ki faɗa min mana, ina jin ki." Ta ce, "To ƙawata, zan faɗa miki, kin san saboda kin san muna zaman tare." Na ce, "Ina jin ki." Ta ce, "To, akwai lokacin da saurayinki ya zo yana nema na, saboda a lokacin muna makaranta ne. To shi saurayin na a makaranta muke, muna makarantar jami'a. To saurayin ya zo ɗakin mu saboda da ni da ƙawata ɗakin mu ɗaya muke zama, ba wai a ɗakin ɗalibai ba, a'a, muna da mun kama ɗaki ne a waje irin na ɗalibai amma ba a cikin makaranta ba. To sai saurayin nawa ya zo shi gida bai same ni ba. Da ya zo bai same ni ba, sai ya samu wannan ƙawar tawan tana zaune, tana cikin ɗakin tana kwance. Amma tana danna waya, ba wai tana bacci ba. Sai yake ce mata, "Ina kuma Aisha ta yi?" Sai yake ce mata, take cewa a Aisha ba ta nan, ta shiga cikin makaranta dan ta ce ma gaskiya suna da test da za su rubuta gobe, don za ta iya yin dare ma a cikin makaranta. Don wannan course ɗin yana da wahala. Ya ce, "To shi kenan, ba damuwa. Bari ya jira ta, wataƙila za ta dawo," don ya kira wayanta ya ji wayan ta kashe. Sai ta ce, "Eh, ina tunanin saboda kar a kira ta dinga damun ta waya ne, tana so ta yi karatu." Ta ce, "To shi kenan, bari ya jira ta." A wannan lokacin ita ƙawar tawan ta sa kaya, kaya ne wanda zai ja hankalin namiji, saboda ita tana ganin cewa tana zaune ne da ita da ƙawarta. Kowane irin kaya za ta iya sawa, tunda mace da mace ne suke zama a ɗakin, ba damuwa ba ne. Kuma bata tsammanin cewa namiji zai shigo ɗakin ba. Kawai ana cikin wannan, ita kuma da ya shigo sai ya kalle ta, saboda ita ƙawata ta kasance mace ne wanda tana da abun da zai jawo hankalin namiji sosai a tattare da ita. Ba wai farar mace ba ce, amma black beauty ne. Sannan tana da manyan nonuwa, nonuwanta ma a tsaitsaye. Sannan tana da ɗuwawu, ɗuwawu irin wanda za ka gan shi kamar a sassake, wanda in kana motsawa za ka ga ɗuwawun nan yana rawa. To da ta sa wannan kayan shara-sharan, da ta duba ta ta gasu, sai ta tashi, sai ta ɗan samu zani ta ɗaura shi daidai kunkuminta, ba wai ta ɗaure gaba ɗaya har ƙirjinta ba. To shi kuma hankalin shi ya dinga tashi, yana ganin cewa to wannan mace ne wanda take budurwansa ƙira da kuma dirin jiki. Kawai sai take cewa, "Bari in sauko maka abinci." Sai ya ce, "A'a, kar ki damu, ba na ma jin yunwa." Sai ta ce, "A'a, abincin namun ya daɗe, bari in sauko maka da ko kaɗan ka ci." Ya ce, "To shi kenan, ba damuwa." Ta sauko mishi abinci, ya zo ya fara ci, sai ya ce mata, "To ki zo mu ci mana, ni ban saba cin abinci ni ɗaya ba. Tare ni na saba in ci abinci mu ci mu biyu." Sai ta ce, "Kar ka damu, ni bari ma ci abinci." Ku ce, "A'a, ki zo mu ci, kar ki damu." Ta ce, "To shi kenan." Ta ɗauko cokali guda biyu ta zo ta zauna. Suka fara cin abinci tare. A yayin da suka fara cin abinci tare, suna cikin cin abinci, shi yana cin abinci, ita tana danna waya, shi kuma hankalin shi a tashi yana ta kallon ƙirjinta saboda nonuwanta sun tsaya a tsaye cak suna kallon, suna tsaye cak suna kallon sa. Ya ga bakin nonon ma ya fito a jikin shatinsa, ya fito a jikin rigar.